Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ɓoyayyiyar manufa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwa muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.
A baya mun tsaya ne a inda sai yanzu na tuna da cewar daidai ƙarfe 11 ranar yau da ta kasance Asabar za a ɗaura mana aure. Take zuciyata ta raya mini cewar tabbas ya zama tilas wajibin kuma dole na gana da shi kafin a kai ga ɗaura wannan auren. Da sauri na juya na fara neman wayata, can na gano ta a ƙasan matashina. Na kunna ta domin ganin lokaci, ƙarfe 9 saura mintuna 15. Agogon fuskar waya ya nuna mini. Na dafe kaina cike da damuwa. Lafiya kuwa Aishatu? Ko dai akwai wata matsalar ne? Na yi saurin jijjiga mata kaina, babu komai, yanzu zan shirya na fito. Kin tabbata? Na tabbata. Da hakan ya sanya ta cewa shikenan, bari na turo miki Abasiya sai ta taya ki shiryawa. Na kuma ɗaga mata kaina ta fice ta bar ni tsaye cike da rashin sanin abin yi. Na shiga lalubar lambar Hamma Ahmad cikin wayata tare da danna masa kira. Har kiran ya katse bai ɗauka ba, ina shirin ƙara kira, kiransa ya shigo. Cikin rawar jiki na ɗaga tare da karawa a kunne na, Hamma, don girman Allah ina son ganin ka yanzun kafin ku fita wajen ɗaurin aure. Na furta ina ɗaga wayar ba tare da na amsa sallamar da ya mini cikin sanyayyiyar murya ba. Lafiya? Cike da zaƙuwa na ce lafiya ƙalau, kawai ina son ganin ka ne, akwai maganar da za mu yi. Ya yi shiru da har sai da na tunanin kiran ya katse, hakan ya sa ni zare wayar na duba, na ga har yanzu yana tafiya. Sautinsa ya ziyarci kunnuwana bayan ɓata tsawon mintuna ba tare da ya ce da ni komai ba. Shi kenan, zan jira ki a ɗakinmu na zaure. Da sauri na ce Allah ya sa kai kaɗai ne, dan da kai kawai nake son ganawa. Ya yi ɗan murmushi kana ya ce shi kenan, ba matsala, sai kin zo. Na sauke katuwar ajiyar zuciya ina zame wayar daga kunnena tare da goge ƙwallar da ta ciko mini ƙoramar ido. Da taimakon Abasiya na shirya tsaf, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na fito fes da ni, komi ya ji kuma ya zauna a mahallinsa. Kowa sai yaba kyawun da na yake, duk da fuskata bata samu gatan kayayyakin kwalliyan zamani da amare suke yi ba, amma na yi fayau da ni. Da ƙyar na samu kaina daga saka ni a tsakiya da jama'a suka yi, na zille zuwa ɗakin su Hamma Ahmad da ke zaure. Da salama na ƙwanƙwaso ƙofar, ya bani amsa tare da bani izinin shigowa, na tura ƙofar na shiga. Yana zaune a bisa katifa cikin shigar da kakkiyar shadda fari ƙal da shi. An yi masa ado da zare mai launin ruwan toka a gaban babbar rigar da ya yi daidai da irin hular da ke kansa. Samfurin ɗinkin mai mala. Ina jinki, kin ce za mu yi magana. Na sauke gauron ajiyar zuciya mai nauyin gaske kafin na iya jarumtar faɗin. Wata magana nake son mu yi, ko kuma in ce ina son jin gaskiyar wani zance daga bakinka. Duk da kaina yana ƙasa, amma tabbas jikina ya bani tabbacin cewar idanunsa suna a kaina. Da mamaki daga cikin muryarsa ya ce wata magana ne wannan? Na haɗiye miyau ɗin da ya tayar mana a baki kafin na samu zarafin cewa jiya na saurari hirar da kuka yi da Dada a bisa kuskure. Na kwana cikin tashin hankalin da har ya sanya bacci ƙauracewa idanuna. Nutsuwa ta yi nisan kiwo daga gare ni, firgici da tsoro suka mamaye mini zuciyata. Don girman zatin Allah, don buwaya da ƙarfin ikon mai yi mana ruwa da ƙanƙara, mai ikon juya yanayin zafi zuwa sanyi, bazara zuwa damina, ka sanar da ni shin da gaske son da kake yi mini ne ya hana ka yin aure har yanzu? Na ƙare zancen hawaye suna bin kuncina tare da cire kai na jefa idanuna cikin nasa. Ya yi shiru tamkar bai ji abin da na furta ba, yayin da na ci gaba da hawayen da nake yi cikin ƙunar zuciyata da nauyin da ƙirjina ya yi mini. Me yasa kika yi min wannan tambayar? Ya maido mini da tambayar a maimakon amsa ta. Cikin wata iriyar kaurarriyar murya da amanta ya amsa ɗakin. Saboda na samu hujjar da zan iya dakatar da wannan auren da ake ƙoƙarin ƙullawa. Da sauri ya mini wani kallon da ya sanya hanjin ciki na kaɗawa, idanunsa sun kaɗa sun yi jajir. Ya shafa sumar kansa kafin ya koma wargaza su yana cewa, kar ki wani kuskuren da zai sanya a dakatar da wannan auren, domin Za ki yi gangancin rasa nagartaccen namiji kamar Auwal. Cikin kukan da ya ƙara karyo mini na ce, don Allah Hamma ka sanar da ni, shin kana so na ko kuma a'a? Za ki yarda da duk abin da na faɗa miki? Na yi hanzarin gyaɗa masa kaina. Ya gyara zamansa yana lumshe idanunsa, kana ya buɗe su tar a kaina. Kafin ya furta mana amsar da ta goge mini hadda tas, tare da warware mini dukkan tunanina. Aishatu, kar ki yi hukunci da abin da kunnenki suka jiye miki. Har ki yi fatali da auren Auwal. Ki rungumi aurenki. Yana dasa aya ya miƙe cike da zafin nama, ni ma na miƙe tsaye tsam na tsaya a gaban shi. Har yanzu baka bani amsar tambayata ba. Ya ɗauke idonsa daga kaina tare da zura dukkan hannayensa cikin aljihunsa. Hannunsa a ƙasa ya ce, tun lokacin da iyayen Auwal suka zo nema masa aurenki, kuma Baffa da kansa ya wakilta ni a matsayin waliyinki da zai ba da aurenki. Tun a wannan daren na cire soyayyarki daga cikin zuciyata. Na koma yi miki fatan alkhairi. Ban yarda ba, kuma ko za ka faɗi hakan sau miliyan 100 ba zan taɓa yarda ba, har sai ka kalli cikin idona ka faɗa mana haka. Na faɗa ina ƙoƙarin shiɗewa saboda kukan da ya gama galabaitar da ni. Ya ɗago kansa tare da sauke idanun shi a kaina, muryarsa ta ƙara sanyaya ya ce, Allah ya ba ku zaman lafiya, zan fita waje. Mun ajiye mutane suna jiran mu. Ganin ya ɗauki hanyar ficewa daga ɗakin ya sa ni saurin jan gefen babbar rigar da ke jikinsa. Sai dai na kasa cewa komai. Mun ɗauki aƙalla mintunan da za su kai 2 a haka kafin ya zare rigarsa. Ya ciro hankacif daga cikin aljihun shi ya goge hawayen da ya taru a idanunsa. Kana ya sa kai ya fice bayan ya furta mini zancen da ya sa ni durƙushewa a bisa gwiwata. Ki gyara fuskarki ki fito kuma ki yi walwalarki domin yau ranar ki ce. Duk wanda kika gani a cikin gidan nan murna ya zo taya ki. Gunjin kukan da nake yi ya sarƙafe mini numfashi na ya daina fita a saiti. Bisa tilas na zube a kan gwiwata ina dafe ƙirjina da zuciyata take barazanar faso nama da fatata ta bayyano waje. Tun ina kukan da hawaye har na koma yin na zuci domin hawayen sun ƙafe. Na gaza samu na tsiyayar ya Rabbi kaɗai ne nasarar furtawa. Harshe na yana cika mini bakina, na yi kuka. Na zub da hawaye na yi na zuci har na koma sauke kakkauran ajiyar zuciya. Tamkar talgen da ke tafarfasa bisa wuta. Haka zuciyata take tafasa. Jin yawaitar hayaniyar da nake ji a ƙofar ɗakin ya sa ni jawo gefen gyalena na goge fuskata. Sai dai idanuna sun yi ƙulu-ƙulu da su. Na miƙe da ƙyar da taimakon ginin da na dafe. Na tashi tsaye. Jiri yana ƙoƙarin mayar da ni ƙasa, da ƙyar na iya tsayawa tsayin daka a bisa ƙafafuna da suke rawa. Babu abin da yake mini yawo cikin kwanyata face furucin da Hamma Ahmad ya guntso ya feso mini na cewar ya cire soyayyata daga cikin ransa tun ranar da iyayen Auwal suka zo neman wa ɗansa aurena. Gaba ɗaya na ji duniyar na juya mini, ina jin tamkar ginin ɗakin yana ƙoƙarin rubtowa a bisa dandariyar kaina. Tuna cewar saura mintuna ƙalilan na zama mallakin wani daban ya sa ni jin wani kuzari na musamman ya zo mini. Na zabura na fito daga ɗakin kamar an jefo ni, na ci karo da wasu mata uku suna shigowa. Biyun suka washe baki suna faɗin ga amaryar ma ai. Ɗaya ta riƙe haɓarta, ikon Allah fa kenan, wai matar na tuba ba ta rasa miji. Na sadda kaina ƙasa sarai na gane fuskokinsu, matan gidan liman ne dukkansu. Har suka wuce ciki ban ɗago kaina ba. Na bazama zan nufi ƙofar gida kamar an jawo ni, sai kuma na koma da baya. Na nufi cikin gidan da wani irin mahaukacin sauri. Na nufi tunkarar Dada don na amayar mata da abin da ke cikina. Ina isa tsakiyar gidan daidai sanda lasifikar masallacin da ke kusa da gidanmu da ya samu halaccin ɗimbin mutane don gani da idonsu da ɗaukar rahoto aka shelanta abin da ya ruguza mini ragowar tunanina. Masha Allah, aure ya ɗauri tsakanin Auwal Adamu Mashi da amaryarsa Aishatu Ahmadu Sanda a kan sadaki ₦70,000 lakadin ba ajalan ba. Allah ya ba su zaman lafiya ya kawo babban rabo. Jikina ya ɗauki mazari, kaina ya ci gaba da juyawa, zuciyata tana mini zafi tamkar ana yi mini feshin ruwan dalma a cikin dukkan sassanta. Babu wanda ya lura da yanayin da nake ciki sa'ad da Azima da ragowar 'yan uwa suka yi mini da'ira.
Wata 'yar tsohuwar da ban shaida fuskarta ba ta hau rera mini waƙar ta zama ta zama. Ta zama ɗauko riga, ta zama ɗauko wando, ta zama ɗauko buta, ta zama dama furen nan. Gaba ɗayansu suka amsa, tana yi suna yi mata amshi. Da ƙyar na samu kaina na shige ɗaki na kife a kan katifa ina mai sakin wani kuka tamkar raina zai fita. Aishatu, lafiyarki kuwa? Wannan kukan haka me ya faru? Na tsinkayo murya Adda Azima a tsakiyar kaina, ban motsa ba balle na ɗaga kaina. Har na yi yunƙurin cewa da ita wani abu, illa kukan da na ci gaba da shi da dukkan ƙarfina. Me yake faruwa, ki sanar da ni? Ta furta yayin da take yi wa kanta mazauni kusa da ni. Ganin ba ni da niyyar amsa mata ya sanya ta taɓo hannuna da sauri ta janye hannunta. Saboda zafi gauda jikina ya ɗauka. Ta fice, babu jimawa suka dawo tare da Dada. Ke, me yake faruwa? Jin muryar Dada ya sauka a kunne na ya sa ni ɗago kaina da yake yi mini matsanancin ciwon da ko idona ban so buɗewa. Balle yin arba da haske. Na tashi na zauna ina cije leɓena don azaba. Muryata can ƙasan maƙoshina nake faɗin, "Dada, magana nake son mu yi." "Ina jin ki." Ta faɗa tana tattaro dukkan nutsuwarta gare ni. Na juya na kalli Adda Azima da ta zuba mini idanu. Fahimtar abin da nake nufi ya sanya Dada cewa, "Azima, tashi ki jira mu a waje." "To Dada." Ta amsa da shi cike da bin umarni ta fice. Na kalli Dada, ita ma ta kalle ni, sai na rasa ta inda zan fara. Ban yi aune ba sai ji ne wasu gajiyayyun hawaye sun ziraro mini. Ta tallafo haɓata, "Menene yake faruwa?" Cikin kukan na sanar da ita cewar na saurari duk hirar da ya wakana tsakaninki da Hamma Ahmad daren jiya da kuma yadda muka yi da shi a yau. Ta yi jim tare da sauke gigitacciyar ajiyar zuciya mai nauyin gaske. "Aishatu, daga ni har ke babu abin da za mu iya yi akan wannan lamarin yanzu. Face mu miƙa lamuran ga Allah da kuma addu'ar ya yi mana zaɓi na gari a rayuwarmu. Da Ahmad ya yi amfani da damarsa wajen furta miki abin da yake ɓoye cikin ransa, tabbas da sai na fi kowa kasancewa cikin farin cikin faruwar wannan lamarin. Sai dai tun da kika ga hakan ya faru, to tabbas akwai wata ɓoyayyiyar manufa ta Ubangiji. Domin shi ya ƙaddara Ahmad ba zai mallake ki a karo na biyu ba. Da ya zama daman hakan ne." Ta sassauta amon murya ta kana ta ɗaura da, "Kar ki sa wannan abin a cikin ranki har hakan ya hana ki wa mijinki biyayyar aure. Kamar yadda ya furta miki cewar ya cire ki a ransa, to ke ma ina son ki ƙoƙarin cire shi a cikin ranki. Ki yi godiya ga Allah da hakan ya faru, wataƙila auren Auwal ya fi na Ahmad zama alkhairi a gare ki. Shi yasa kika ga hakan ya faru. Ki sa a ranki a koyaushe shirin Allah shine daidai kuma babu kuskure a cikinsa. Balle har ya kai ga yin da na sani ko nadama." Kukan da nake yi ya ƙara ƙarfi, na kasa cewa da ita komai na tsawon wasu mintuna. Kafin na fusko numfashina da yake ƙarƙarewa a ƙirji, na cire kai na kalle ta. Da rinannun idanuna da suka kumbura tamkar kwaɓin fanken da ya sha yis. Ya tashi ya yi fum. "Dada, wallahi zuciyata ba za ta taɓa samun kwanciyar hankali ba. Matuƙar Hamma Ahmad zai ci gaba da zama a haka. Ba zan taɓa yafewa kaina ba a duk lokacin da na tuna ni ce silar shigarsa wannan halin. Dada, har kuka yake yi fa da idanunsa. Hawaye yana zuba." Na ƙarashe zancen kamar zan shiɗe ina faɗawa jikinta. Ta soma bubbuga bayana a hankali cikin sigar lallami da lallashi. Sai da na tsagaita don kaina da kuma cushewar da numfashina yake yi waje guda. Kana ta ɗago ni tana goge mini hawayen da suka jiƙa mini fuska. Murya ta ɗauke da sanyi kwatankwacin ruwan da ƙanƙara yake narkawa a cikinsa ta ce da ni, "Ba ke kika sanya shi a halin da yake ciki ba. Domin Ubangiji ya sanar da mu cewa duk abin da muka gani na alkhairi ko na alkhairi to daga shi ne, saɓanin hakan kuma daga gare mu ne, mu 'yan adam. Don haka ki daina ɗaura wa kanki laifin da baki san hawa ba, baki san sauka ba. Addu'a kawai za ki iya yi mishi ya samu sassaucin halin da yake a ciki." Sosai maganganun da suka ratsa ni kafin na ce wani abin ta kuma cewa, "Ki bar wa zuciyarki wannan sirrin ba tare da kin faɗa wa kowa ba. Kar ki taɓa bari mijinki ya gane wannan lamarin ko komai wuya komai rintsi. Yanzu ki tashi ki gyara fuskarki. Ki fito cikin mutane, kin ji?" Na gyaɗa mata kaina tare da dafe shi da ya sara a lokacin da ƙarfi. Cike da kulawa ta ce, "Sannu, bari na kawo miki magani ki sha." Na kuma gyaɗa mata kaina, ta shafo kunci na tare da sakar mini murmushin da ya fi kama da na yaƙi. Kana ta fice. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.